أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan maktabar tamu ta Shawakat Kwamfuta domin ci gaba da karatun da muke na littafin Duniyar Madannai, inda mun gabatar da darussa ɗaɗɗaya har guda bakwai. Wannan shine zama na takwas a cikin wannan littafin, kuma insha Allah wannan zai iya zama shine zama na ƙarshe, inda za mu yi fara karatunmu a shortcut. Wato jiya mun yi duk dai bayanai abin da ya shafi keyboard, mun zo mun tsaya kan shortcut. Menene shortcut? Ma'ana gajeren hanya da za ka yi amfani da shi a madannin kwamfuta, musamman irin wanda suka ɗauki kwamfuta ko a business center suka ɗauki yin rubutu ne hanyar cin abincinsu. To idan ka ce za ka dinga bin dogon hanya, to ba za ka samu kuɗi da yawa ba, ko za ka ɓata lokaci kafin ka rubuta rubutu safa ɗaya, shafi ɗaya zai iya ɗaukan ka a wasu awanni la'alla ko wasu mintuna da yawa. To amma wanda ya san irin wannan shortcut ɗin da kuma yau da kullum yana yin aikin nan sosai, to zai sa hakan mutum ya koyi sauri. Dama sauri a lokacin rubutu abu biyu ne ke sa shi: yau da kullum shine farko. Yau da kullum, yau da kullum, da jaraba bature ya koyi jirgi, ko kuma ma'ana abu kamar yadda ake cewa a me yi shi yake zama gwani. Kullum yawan yi, yawan gwadawa, to haka ake gwanancewa. To wanda ya ɗauki abin sana'a kullum yana da irin mu, misali kamar wanda sai lokacin da aiki ya zo naka na gida ko na wani makaranta ko wani abu kake, to ba yadda za ka haɗa kanka da wanda shi aikinsa ne kullum a kai yake. Ba mamaki wani ni zan koya masa kwamfutan, amma in ya je ɗauki abin sana'a ya je zauna yana yi kullum, to yadda zai yi sauri ya yi rubutu ni ba zan iya ba alhakika. Abu na biyu kuma, sannan kuma mutum ya haddace gajerun hanya, shortcut, ya zama ya san shortcut keys ko kuma shortcut way da zai dinga bi yana gabatar da wasu abubuwa. To shine yau muke so mu yi. Kamar yadda jiya muka faɗa, sai muka ce to yanzu kuma sai mu duba wasu daga cikin takaitattun hanyoyi na amfani da maɓallan madannai, wato abin da ake ce masa shortcut da Turanci, kamar haka. Duk da cewa wasu daga cikin waɗannan hanyoyin tuntuni mun yi magana a kansu, amma mun yi magana a kansu a baya, amma kuma za mu ƙara tunatarwa a nan. Za ku ga wasu ma mun riga mun kawo a baya kamar yadda na faɗa, wasu kuma za ku ga akwai maimaici. To maimaicin nan, kamar lokacin da nake yin rubutun takardan, gaggawa ya sa wataran wani abin da na yi ma na ƙara maimaita, kuma har yanzu ban zauna na ƙara yin tahririn wannan littafin ba. Hakan zai iya faruwa ka ji maimaici, amma dai duk ba zai wuce tunatarwa ba. Za ku ga a gefen nan mun ce Turanci, a ƙasa sai muka sa abin da za a danna, Hausa aikin da zai yi. Ma'ana idan aka ce ma Shift Q, kun ga mun kawo Shift plus Q, shi ake nufi ka danna Shift ka riƙe ba tare da ka sake ba, sai ka danna Q. In an ce ma Shift W, ka danna Shift ka riƙe, sannan baka bari ba sai ka danna W. In an ce Shift E, ka danna E ka riƙe, sannan sai ka danna Shift ka riƙe, sannan sai ka danna E, abin da ake nufi. To in an yi kuma wani irin abu zai ma a jikin kwamfuta? Wannan shine muka ce wannan zai ma wasalin fata, wasalin a fata guda biyu da sauransu, kamar yadda za ku ji a cikin karatun. Sai mu shiga karatunmu mu gani. A nan muka ce ka danna Shift Q, za ka samu mai alfata. Duk wanda ya san da ya rubutun Larabci, wasalin fata kenan, wasalin sama. To wasu abubuwan ya kamata mu dinga duba su a aikace. Bari mu mayar da kwamfutar mu zuwa Larabci, sai mu ga abubuwan. To yanzu za mu ga, bari mu buɗe wani littafi domin mu dinga yin practicing a kai. Mu ɗauki wannan. To idan muka zo nan za ku ga cewa ga bismillah. Bari in girmama bismillah saboda mu ji daɗin yin aiki a kai. Yawwa, kamar yadda na faɗa, in kai shift, muka ce shift me? Shift Q, ko da yake ba sai mun mayar da shi Larabci ba, a Turanci, tun da a Turanci muke wannan.
Shift Q muka ce, ga dai Q. To bari in zo nan wajen, zan yi wasalin bismillah, bismillahi, ina inda fata yake? Yawa, arrahmani, rawun ɗin nan fata ne a kai. To sai in ce shift, na danna shift na ke kenan. Yanzu sai na ce Q. A'a, ba zai yiwu ba, dole sai mun koma shift Q. Kun ga fata ya fita. Mai karatu sai ya lura. Bari in ƙara yi shift Q. Kun ga fata, shift Q, fata wasalin sama. Ma'ana ka riƙe shift ka sai ka danna fata. To idan ina son, bari mu duba littafin, an mun ɗauki abu kamar guda biyar, sai mu zo mu gama, sai mu zo mu gwada. A nan mun ce shift W tanwinu fata, ma'ana fata guda biyu. Shift E addamma, wasalin damma. Shift R tanwinu damma, damma guda biyu. Shift A alkasra, wasalin kasra, sukun abin nan, wasalin ƙasa kenan. Shift S tanwinu kasra, kasra guda biyu. Shift X as-sukun, wasalin sukun ko ɗauri. Shift da wannan kuma tambarin kamar yadda muka faɗa, ko kuma in akwai na Larabci sai rubuta ma zalun, to shi zai baka shadda, wasalin shadda. To bari mu zo mu dubi wayannan abubuwan da muka faɗa. Na fi son mu dinga yin abin a aikace, duk da dai abu ne mai sauƙi, amma sai kaga wani gwara dai a nuna masa. To yanzu in na danna shift, ku duba, yanzu asali menene a nan? Yawwa, W, kun gani? To yanzu in na danna shift W, bari ya koma shift nan, a nan W yake. Kun ga ya bani menene? Fatatai ne. Wannan fata guda biyu, nan kuma fatatai ne. To bari mu sake zuwa Larabci, a Turanci. Nan menene? E. To mayar Turanci a Larabci, in na danna shift sai na danna shi wajen E, me zai bani? Kun ga damma. To in ina son dammatai ne fa, kamar yadda muka faɗa, R za mu danna, shift R. To yanzu bari mu koma shift R, kun gani? Dammatai ne. To sannan mun samu fata, fatatai ne, damma, dammatai ne. Sannan mu je kasra. To a ina muka ce kasra yake? In ka danna shift A ko? To bari mu gani, shift A, an gani? Kasra, wasalin kasra. To bari mu ga kasrataini kuma a ina ake samu. In ka danna shift da S. To bari mu gani, na danna shift, gashi na danna S, kun gani? Kasrataini. Sannan kuma a ina ake samun sukun? Muka ce sukun yana wajen menene? X. To shikenan, bari mu gani, shift sai in danna X. Bari mu yi ƙasa mu gan shi. Yawwa, gashi nan, kun gani? An samu sukun. To a ina madda yake? Madda muka ce yana wajen me? Wannan tambarin, wannan tambarin, a shadda kai, anan ake samun shadda. To wanda bari mu gani, gashi na danna shift, sai yanzu an danna shi, kun gani? Shadda. In na ce ina so in ɗaura fata akan shadda nan fa, kawai sai in ƙara yin shift, sai in danna fata. A nan ake samun, in dai wajen rubutun yanzu a cikin rubutu ne, zai ɗaura wannan fatan akan me? Akan nan. In damma nake so, in dai a cikin rubutu ne, zai danna. Bari mu gwada. In na ce shift sai na danna wannan, ya yi shadda, sai in ƙara cewa shift, sai in yi haka, kaga bilfata. In na ce control Z, bari in fasa wannan. To in na ce don ma nake so ya ɗaura, ko kuma bari mu gwada fatatai ne, sai in ce shift, sai in ce, kunga, ha, shift, sai in ce, kunga, fatatai ne. Control Z, In ce na fasa. Sai in ce menene? Kasrataini, shift, kun gani? Kasrataini. Haka dai za ka yi ta yi. To wannan ɓangaren abin da ya shafi wasali kenan. To bari mu gani yanzu kuma sai ga shift Z zai baka almadda, madda kenan wanda muka sani na Larabci. Shift T zai baka lam alif amma mai hamza ta kasa, lam alif mai hamza a kasa. In ka danna shift G zai baka lam alif mai hamza ta sama. In ka danna shift Y zai baka hamza ta ƙasa. In ka danna shift H zai baka hamza ta sama. To yanzu mu ɗauki wannan Z, T, G, Y, H. To bari mu zo. Bari mu zo nan shift Z, kun gani ba? Ya bani me? Ya bani madda. To shift G, kun gani? Lam alif mai hamza ta ƙasa. Shift T mai hamza ta me? Ta ƙasa, wannan kuma ta sama. Shift Y hamza menene? Ta ƙasa. Shift H hamza ta sama. Kun ga wannan duk mutum yana da kwamfuta. Ba na son bata lokaci, shi yasa na kina nuna muku keyboard ɗin, amma ina faɗa gashi a baki kaji, kuma a cikin littafin ka duk zaka gani ga sunan a rubuce. To sai mu sake zuwa ƙasa. Shift N, shift B, shift C, shift X, shift V, shift U. To bari mu ɗauki N da V da C, N da V da C, bari mu gani. To shift N, bari mu matsa shift N, kun ga abin da zai yi, hamza mai madda ta sama. Shift N, bari in ƙara yi, kun gani? Shift N, in ka riƙe shift ka danna N. To sai kuma shift, me muka ce? Bayan shift N sai shift V. To wannan shift B, kun gani lam alif ne amma mai madda. In za ka rubuta la da madda, kun gani? To sannan sai shift C, shi kuma zai kwafi. To muna so mu yi kwafi, dole mutum ya yi highlighting. Duk lokacin da za ka yi kwafi kamar photocopy, sai ka yi highlighting. Wannan shine yadda ake highlighting. Sai ka zo nan wajen ka yi double click, sai ka ja zuwa baya, kaga ka yi highlighting. Ko kuma akwai dai hanyoyi da yawa. Wannan shine hanya da ake amfani da shi da wuri-wuri. To sai ka yi mai control C, za ka danna control ka riƙe, sai ka danna C. Yanzu ya riga ya kwafi. To a ina za ku gane ya yi kwafi? To bari in manna a gaba. Kun ga yanzu dai wayan nan za ku ga irin su a ƙara samu. Bari mu zo ƙasa, irin wannan na sama, control V, sai manna control V. Kun gani? Mun ɗauki wannan, bari mu ɗauki Arrahim ɗin nan. Na yi highlighting, na yi haka, na inutar da shi, sai in danna control C, ya kwafa. To bari mu manna a ƙasa mu gani. Control V, ba B ba fa jama'a, V, V W, ma'ana V na ƙasa kenan. Kar mutum ya ce A B, ba B ba, V. To kun ga ya manna. To menene ma'anan control C? Muka ce naskh, ma'ana kwafar rubutu, kai kwafi na rubutu. Menene ma'anan control X? Shine qassu, yanke rubutun, cutting kenan. Nan kwafi, nan kuma cutting. Nan fa control V, menene ma'anansa? Lask, liƙa rubutu, kamar na kenan. Yanzu mun tsallake control X, bari shi ma mu gani. Control X, ka kwafi abin gaba ɗaya. Yanzu wannan duka layin nan, bari ku ga, zan ba kwafa yanzu zan yi ba. In ka danna control C zai kwafa, har yanzu akwai abu a wajen. Amma in ka danna control ka riƙe, control ka riƙe, sai ka danna X, ku duba zai yanke shi kas, ya yanke. To in ina so in sake manna fa a ƙasa, to sai yanzu nan inda ba komai, inda nake so in manna, sai in kawo manunin rubutu. Inda za ka manna abu dole ya zama manunin rubutunka yana wajen, ma'ana kuson ka dole ya zama yana wajen. Kun ga inda manunin rubutu na yake, to wajen zai manna. Control V, kun ga ya manna a layin. Me yasa ya zo tsakiya? Saboda an yi justify ɗin rubutun don ya tafi da tsari. To mu sake koma. To kun ga ku duk dai mun gani. Sannan sai control U, satrun tahta nas.
jan layi a ƙarƙashin rubutu. Bari mu ƙara wani sai mu duba. Control N, milafin jadid, buɗe sabon shafi. To bari mu ɗauki U da N ɗin nan mu duba. U da N. To yanzu misali Control U muka ce menene ma'anansa? Underline. Kana so ka yi zane a ƙarƙashin rubutu. Yanzu wannan ina so in ja layi a ƙarƙashin su, sai in inutar. Dole ka inutar da shi, ma'ana ka yi highlighting, ka sa masa wannan duhun, sai ka riƙe Control, kun gani, plus U, sai in danna U. Kun ga underline shi ne ma'anan U ɗin kenan, ka yi sa zane a ƙarƙashin wannan. To sai me muka ce? Control N. To yanzu duk rubutun da za ka yi zai dinga tafiya ne, ko da yake wannan rubutun abin nan ne. Bari mu zo kan rubutun a Turanci ma mu gani. Yanzu kai yanzu nan wajen wannan ina so in inutar da shi zuwa nan wajen, na riga na inutar, ina so in yi underline, in sa masa zane, sai in riƙe Control, sai in danna U. Kun gani ya yi zane a ƙarƙashin. Ku duba, ku duba wannan rubutun, ga layi a ƙarƙashin. Yadda ake sa layi kenan a ƙarƙashin rubutu. Sai kuma muka ce Control N. Control N kuma milafin jadid, buɗe sabon shafi. Yanzu ina rubutu a nan wajen, sai na ga ya kamata in buɗe sabon takarda, sai in danna Control in riƙe, sai in danna me? Sai in danna N. In na riƙe Control sai in danna N, ma'ana new kenan. Kun ga ya buɗe min sabon takarda. A taƙaice wannan dai duka menene shortcut. Idan muka zo littafin mu na gaba, insha Allah, mai karatun yana bibiyan mu, za mu ga dogon hanyar su. Wannan gajerun hanyar muka fara kawowa. Saboda haka, afuwan, ana kirana a waya, a tsaya. To mun dai ga Control N ko yadda ake buɗe sabon shafi, milafin jadid. Sannan sai Control I, hattun ma'il, karkataccen rubutu ko karkata rubutu. Control P, tiba'a, ma'ana print, tiba'a, buga takarda. To bari mu ɗauki I da P shi ma mu gani a aikace. I, Control I, me muka ce? Ma'il, ma'ana italic ake ce masa, karkata rubutu. Sai in inutar da rubutu na hakan, yi highlighting, sai in danna Control, sai in danna I. Ku duba yadda zai karkace. Kun gani rubutun ya karkace. In nayi haka zai tsaya, in nayi haka zai karkace, in nayi haka zai tsaya. In kana so ka yi style kenan, karkataccen rubutu. Ko kuma in nayi highlighting ɗin nan wajen, misali zuwa nan, sai in ce mai italic. Kun gani? Bari in girmama rubutun ta yadda za ku gan shi sosai dara-dara. Yauwa, yanzu ina danna Control na riƙe, sai in danna I. Ku duba, kaga italic ya karkace, nan ya tsaya, italic ya tsaya, italic, normal. Control I kenan. To Control P kuma tiba'a. Yanzu ina son buga takardar nan, gashi wanda yake gaban ku kuna gani. Kawai in dai bana so in shiga can ɗauki dogon hanya, kawai sai in riƙe Control, sai in danna P kawai, print kenan. Kun ga ya kawo min printer. Ga printer da nake amfani da su duk za ku ga akan kwamfutan. Ina amfani da 3530 MP MFP, nan kuma fa HP LaserJet 2015. Ga sunan dai, printer guda biyu ne yanzu akan nan wanda suke aiki. To sai in zaɓi printer da nake so, inda in wannan akwai color, nan kuma black misali, kowanne sai in ɗauka. Sai in zo nan wajen, duk za ku ga wannan a takardar mu na gaba insha Allah. Yanzu nan wajen kun ga page range, all pejin da zai cire. A nan fa sai ka ce current page, a wannan pejin nake so, shi dai da nake kai. Nan fa pages, pages guda nawa ni zan sa? In ce peji na biyu da na kaza da na kaza zan sa bambanci. Nan duka takardan, nan kuma takardan da kake kai kawai shi kadai. Nan fa kai zaka sa pages da kake so. Nan kuma gashi na number of copies, zan ce copy nawa nake so, copy 10 ne, 100 ne, 20 ne. Nan kuma a haɗe zai cire min kamar yadda kuke gani a tsarin nan. In na cire ticking nan, ku duba yadda zai zama. Shin zai cire ɗaya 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 ɗaya, sai cire biyu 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 biyu, sai cire uku uku uku, ko kuma in ya fara, ya fara a jere nake so? To yawanci menene mu muke yi? A jere muke yi saboda kar ka sha wahala. Sannan kuma wannan dai abu ne a document print arrange, wannan duk baka da matsala a nan, sai dai scale, in kana so ka ce a A4 zai cire, domin baka ba zai cire ma shafin yadda kake so ba. Da sauran dai akwai setting da yawa wanda nan ba abin namu ba ne, kawai muna so mu nuna ma Control P ne.
To sai mu je gaba, tiba'a kenan, buga takarda. Sai mu zo mu ɗauki E da J da kuma wannan bakan da wannan baka na baya da B da J. To bari mu duba control da wannan bakan, tasgirin nas, karkata abin nan, kankanta rubutu. Nan fa takabirun nas, girmama rubutu. Bari mu ɗauke su su biyu mu gani. Yanzu in ba ma so mu yi abin nan a ta wajen girmama rubutu ɗin, ba ma so mu shiga nan mu yi wannan, bari dai wannan ya kamata mu kawo shi mai wannan ya gani a gabansa. Kun ga wannan da wannan muke magana a kansu, wannan tambari duka baka ne za ku ga, amma bakan ya sha bamban. To yanzu misali sai in zo da rubutu, yawwa, wannan rubutun misali Arrahim. In ina so ya zama ƙarami ko ya zama babba, sai in riƙe a control Z. Kun ga na riƙe control, in na danna wannan, kun ga rubutun me yake yi? Kankanta rubutu. Ku duba number nan, ku duba wannan number shi ma, sai ku ga yana tafiya, yana kankantar da shi. Wannan fa ƙara rubutu, kun gani yana ƙara. Ka riƙe control a hannunka kana dannawa, za ka ƙara. Wato wannan shortcut ne na rage rubutu ko na ƙara rubutu. Sai mu ɗauki menene yanzu kuma? Sai control B da kuma control J. Control B, control J, control B, control J. Shi kuma me yake yi? Bari mu zo control B. Control V shine menene? Bold, wato kaurara rubutun. Wato yanzu misali wannan rubutun, a bari mu ɗauki wanda, wannan kalma na wanda, bari mu girmama wannan ɗin don ka gani. Kun ga wanda. To wanda ɗin nan ina so in girmama shi, za ku ga wata rubutun ya kumbura, ya yi baƙi, wani rubutun siriri. To sai in riƙe control, sai in danna V, bold kenan. Kun ga ya kumbura, kaurara rubutu kenan ko kumbura shi. Kun ga bold, wannan normal, bold, control B kenan, bold normal. Kana so ka kaurara rubutu ya yi kauri. Kun ga wannan ma na danna, ku duba, kun ga yayi kauri. Ko ka yi printing ka cire, sai ka ga ya bambanta da sauran 'yan uwansa. To bari mu koma. Sai me? Yau ko da yake akwai ɗaya da muka fada. Yawa, control J, taswiyatun nassi min aljanibaini, daidaita kan rubutu, shine abin da muke kiransa justify. Wato ka daidaita rubutun, ka yi adalci a tsakaninsu, kansu ya zama ɗaya. Yanzu asali lokacin da wani lokacin kai rubutu, misali za ka ga rubutun a gefe ɗaya ko kuma ka gan shi a gefen nan. Kun gani ya koma dama, nan yana hagu. To za ku ga bakin rubutun, kun gani nan da nan bakin daban-daban ne. To ya za a yi rubutun ya daidaita? Ina so in daidaita bakin su. Kun ga wannan mun riga mun yi justify, za ku ga bakin duka ɗaya. Kun ga nan ba harafin da ya fi wani, nan ma haka. To da me ake yi? Control J. Kun ga in na riƙe control, in na danna J, ku duba na ɓata. Kun ga yanzu ya ɓaci. Wannan sai ka ga yadda bakin yake nan, ku duba yadda ya shiga nan, nan za ku ga a lalace. To yanzu ina so rubutun in gyara shi, bakin duk ya zama ɗaya, sai in yi highlighting nasu, in inutar da su, sai in danna control in riƙe, sai in danna J. Ku duba, kun ga yayi kyau. In na sake ɓatawa, kun gani yayi kyau. Na ɓata, yayi kyau. Aikin control J kenan, justify. Sai mu koma kan control L, bidayatun nassi min aljanib al-aysar, fara rubutu a gefen hagu. Nan fa control I, R kai, bidayatun nassi min aljanib al-ayman, fara rubutu a ɓangaren dama. Control A, tazlilu kullin nas, inutar da gaba ɗayan rubutu. Bari mu ga guda uku nan da L da R da A.
To yanzu ku duba, yanzu in na danna Control L, rubutun zai koma gefen hagu. Ku duba, kun gani? In na danna Control R, zai koma gefen nan. Ku duba, kun ga tsarin nan wajen yadda ya koma ta nan. Yanzu aka fara rubutu kenan. Yanzu manunin rubutu ko manunin rubutun, bari mu je sama. Yanzu wannan bismillah, in na inutar da shi haka, in na danna Control L, zai koma hagu. Ku duba nan, Control R ya koma dama, Control L zai koma hagu, Control R dama, Control L hagu. Yanzu ko rubutu nake so na fara, manunin rubutun nan ina so ya fara min rubutu ta ɓangaren rubutun na ya kalli hagu ko ta ɓangaren hagu, sai na Control L. Ku duba, ya koma hagu. Ko Larabci nake yi, sai dai ya fara ta can ya zo nan. Idan kuma na danna Control R, bari ku gani, Control R zai koma dama. Ku duba, na fara rubutu, kun gani amfaninsa kenan. Control L ma'anansa left, Control R kuma ma'anansa to right. Sai Control A da X da Z, A X Z. To bari mu gani, Control A inutar da rubutu gaba ɗaya, X fa yanke abin da aka inutar, Z fa taraju an ayi amalin amrin amaltahu, wato komawa baya daga wani aikin da kai ka koma baya, za ce Control Z, rubutun zai koma baya. Bari mu gani A da X da Z. A da mun riga mun yi a baya, kamar yadda muka ce akwai maimaici. Yanzu na danna Control A, za ku ga rubutun gaba ɗaya, shafin ko sun kai 1000, duk yanzu na inutar da su. Ku duba, duk an yi shi ne har hoto ko ma menene. Control A bai bar komai ba, duk gashi nan ya inutar har zuwa ƙarshen littafi. To idan na ce Control X, ku duba, zai yanke rubutun gaba ɗaya. Kun ga ba komai a shafin yanzu, na yanke duka, Control X. To yanzu na ce ba na so, na fasa, kuskure na yi ko na fasa, sai da na Control Z zai ce koma baya, ba na so abin da na yi ɗin nan ya koma baya, shine Control Z. Kun ga ya sake zuwa. Duk wani aiki ko da kuskure ka je ka ɓata wani abu ko ka danna wani abu rubutun ya ɗauke ko ka ɓata, in kana so kawai kar ka sha wahala, ka danna Control Z kawai, sai sake mayar maka, ka ce na fasa, koma baya, shine ma'anan Control Z. To sai Control me? Control O, fatul milaf, buɗe abin da aka ajiye, ma'ana wani file ɗin da ka ajiye kake so ka buɗe. Control S fa hibzul amali alladhi kumta bihi, ajiya, kana so ka ajiye wannan aikin a cikin wani ma'aika ma'ajiyanka. To bari mu duba. Yanzu wannan rubutun nawa ina so akwai wani, yanzu gashi nan, menene za ku ga a wajen adireshin nan? Solar handout new 2, solar handout new. Yanzu a cikin takardun ba mamaki akwai wanda na yi da fari. Wannan kun ga na sa masa new kuma na sa 2. To sai in ce har yanzu bari in sake ɗauko wancan littafin ko kuma littafin da na ajiye a cikin kwamfuta, sai in danna Control a riƙe, sai in danna O, open kenan, buɗe min inda na ajiye. Yanzu na jira shi zai buɗe min, zai ce to ga abubuwan da ka ajiye. Kun gani, form in karatun mata, form na karatun daura da sauransu. Gashi abubuwan da na ajiye, inda dai nake saving ɗin littafi, inda yanzu na basa dama kenan haliyan inda nake amfani. Control me muka ce? Control O shine zai buɗe ma. To idan na ce Control N fa, kamar yadda na faɗa, sabon shafi zai buɗe mu. Amma Control O fa, inda kai ajiya. Ga Control O, inda kai ajiya. To ina so in yi saving ɗin wannan littafin, to me zan yi? Control S zai min saving. Sai dai misali yanzu bari na buɗe sabon littafi. Yanzu misali gashi, sai na rubuta bismillahi. Yanzu gashi bari in girmama. Kun ga yanzu na buɗe sabon shafi, ban yi komai ba, sai na rubuta bismillahi. Yanzu a ka'ida Word ba zai bashi suna ba, kawai ya ce min document 12, kawai document naka gashi baka bashi suna ba. To ina so in bashi suna, sai in danna me? Control S, sai in ce ma'ana saving, kai min saving, sai in jira shi. Kun ga ya ce min file name, sunan takardan file ɗin nan fa bismillah ne kawai, baka sa mar suna ba.
To in ina so sai in canza, sai in ce to shikenan, bari in sa misali Mulafful Awwal kawai, wannan shine sunan. Sai yanzu nan wajen in ce me? Save. Shikenan ya zauna. Yanzu ko bayan shekara nawa ne kwamfutar nan in yana aiki, in na zo na buɗe Word sai na ce Control O, buɗe min inda na yi saving, ko bayan shekara 1000 ne sai ya buɗe min, zai ce to gashi nan ka gani. Idan na yi double click a kansa, gashi na buɗe, bismillah. To wannan shine amfanin Control S. Hakan nan ina cikin rubutu, ana so kwamfuta, musamman ma kwamfutan ba na laptop ba, kwamfuta babba haka, shi da yake in an ɗauke wuta yana mutuwa, ana so kana tafiya kana saving, kana tafiya kana saving. To in kai rubutu ɗaya biyu sai ka danna Control Z sai ya saving. In kai rubutu kaɗan sai ka danna Control Z sai ya saving. In kai rubutu kaɗan, Control Z sai ya saving. Haka za ka yi ta yi. To sai kuma me? Bari mu duba. Control V bakan hagu, Control C bakan dama, Control F bakan dama mai kusuryoyi. Kun ga kamar yadda muka faɗa, bakan kala biyu ne. Akwai kamar tambari da ake amfani da su a maths, a physics. Tambari bakan har ma muna da kala uku, kamar wanda za a ce alaman wani abu ya wuce ko ya gaza. Har yanzu gashi bakan guda nawa? Guda biyu, wannan na dama, wannan na hagu, wannan ma wannan na dama, wannan na hagu. To a ina ake samun su? V da C da F da D. Bari mu duba B, C, F, D. Nan muna so mu kawo baka ɗaya, bari mu girmama, mu danna Control V. Na ce Control Shift V. Kun gani? Wannan bakan bari mu girmama, muna so mu samu wannan bakan na dama, Shift V, nan fa Shift C. Kun gani? Kana so ka sa wani abu a tsakiyar ma sai ka sa. To wannan bracket ɗin kenan. Sai kuma me? Mun ɗauki abubuwa guda huɗu ko? F da D. Yawwa, Shift F, duba shi kuma zai ban wannan bakan. Bari in yi Shift D. Kun gani? To in kana so ka samu wayannan, za ka yi amfani da wayannan botunan. To bari mu wuce. Sai Shift J, tamdidul harf, jan layin harafi. Shift U, fasilatun ma'kusa, waƙafi. Control Enter, safhatun jadida, buɗe sabon shafi. Control Shift, lugatun Arabiya, Shift yamin, ma'ana shift na dama, lugatu Arabiya, canza yare zuwa Larabci. To bari mu dubi J U Enter Shift, J U Enter Shift. To wannan Control Shift J ana yin sa ne a rubutun Larabci. Misali, na rubuta bismillahi. To ina so in ja wannan ha'un ɗin ko kuma wannan mimun ɗin ya zama kamar style, sai in danna Shift, sai in danna J. Kun gani? Tamdidun nas. Wannan ha'un nan ma da bari in yi style ɗin ɗan ja shi, kun ga sai in riƙe Shift, kun ga sai in yi haka. Ko kuma misalin aka ce ka rubuta ha'un shi kaɗai, ba za ka iya rubuta ha'un shi kaɗai ba a rubutu haka. Yanzu gashi nan, yanzu ha'un kaga zai zama menene? A ha ne, amma ha marbuta haka. To in kana so ya zama wancan ha'un ɗin fa, sai ka riƙe J, sai ka riƙe Shift, sai ka danna J.
Kun ga wannan ha'un ɗin ya zo, amma in ka bari haka ka danna wannan ha'un ɗin zai baka. To wannan dai a rubutun Larabci ake yi. Ko mutum ya rubuta irin abiyat haka, ya rubuta irin wake na Larabci, to ƙarshen yana so ya wani style, ya ja wannan, ya kawo wannan, ya wannan, duk dai ana yi da menene? Control a Shift J, shine menene? Jan rubutu, tamdid. To sai me muka ce mun ɗauki abu nawa? Yawa, sai kuma Shift U, shi kuma zai baka me? Fasila. Menene fasila? Waƙafi. Menene waƙafi? Shine menene? A subhanallah, gashi da suna koma. In na danna Shift na danna U, kun ga waƙafi, koma, koma ta sama. In na koma a English, in na koma English akwai koma a nan, kun gani? Ba sai na danna Shift ba. Ku duba, in dai rubutun Turanci nake yi, ga Shift ɗin a ƙasa, za ku ga abin nan kai shi koma ɗin gashi nan a ƙasa. Misali na fara rubutu, na ce Shawakat, ina son yi koma, kawai sai ga koman, kawai sai in danna. Kun gani? Kawai kaga sai ya kawo min koma. To amma in na Larabci ne fa, kamar yadda na faɗa yanzu gashi na rubuta bismillahi, in na danna koma ba zai yi ba, sai dai ya kawo min irin na Turancin. To an na danna Shift da U fa, sai ya kawo min menene? In dai a rubutun Larabci ne, Shift da U sai ya kawo min fasila. To sai kuma menene? Yawa, a Control Enter, safatun jadida, Control Enter. Nan kuma Control Shift yamin, Control ka danna a Shift na gefen dama kenan, canza yare zuwa Larabci. Da bari mu duba, muna cikin rubutu yanzu nan shafin na zo nan ko na zo nan, in na danna Control sai na ce Enter, kun ga zai koma sabon shafi. Yanzu ku duba nan an rubuta shafi nawa? Shafi na biyu. To Control Enter, kun ga ya zo mai shafi uku. Control Enter, shafi na huɗu. Control Enter, Control Enter zuwa saffa na gaba, saffa sabo. To ka canza yare kamar yadda na faɗa, sai in danna Control, sai in danna Shift, sai in danna a nan wajen. Kaga kuskuren da muke faɗa kenan. Yanzu anan mun ce Control Shift. To kullu bani adam khata. Yanzu da zaka danna Control Shift a nan wajen, zaka iya cewa to me yasa baya yi har yanzu dai abu ɗaya? Control Shift, Control Shift. Me muke so mu ce? Alter Shift. Nan wajen irin kuskuren da nake faɗa, mai karatu in ya samu irin wannan, mana wannan da shi marhaba ya tunatar da mu. Alter Shift, Alter Shift. Kun gani? Yanzu misali akwai Shift guda biyu a jikin keyboard, akwai Alter guda biyu. To yanzu ku duba nan wajen, kun gani EN, English United States. To ku dinga lura, in na dana Alter Shift na gefen dama sai ku ga ya koma AR, Arabic Saudiya Arabia. In na danna Alter Shift na gefen hagu, kun ga sai ya koma EN, English. To wannan shine abin da muke nufi, ba wai a control ba, alter. Nan wajen menene muke buƙata? Alter Shift. To sai kuma kun ga Alter Shift yasar, abin da na nuna muku, Alter Shift yasar lugatun Ingiliziya, ya koma English kenan, canza yare zuwa Turanci. Sai Control G, alintikalu ila saffa, zuwa wata shafi, Control G. Sai kuma Control F5, tasgiru nafizatul milaf, kankanta buɗaɗɗen shafi. To G da F5. To bari mu je Control G.
Yanzu zuwa wata shaffa daban ko intikal ila safatin jadida. Yanzu misali ina cikin rubutu, rubutu na ya kai shafi 100, misali 150, 200. To da a ce in yi ta jan wannan scroll ɗin nan ina ta tafiya, a'a, ba sai na yi haka ba, kawai sai in danna Control G. Yanzu sai in sa kawai, kaga ya ce ma enter page number, ka sa number pejin da kake so ka tafi. Sai in ce mu je saffa na 20, go to, mu tafi. Kun ga sai ya kawo ni, sai in yi rufe nan wajen. Kun ga ya kawo ni a 20. Ku duba a nan a rubuce 20. Yanzu da ina so in koma shafi na 15, kawai sai in danna Control G. Kaga ya ce min in sa enter page number, sai in ce 15, sai in ce go to, in yi closing ɗin wannan. Ku duba, kun ga zai kawo min page 15. To wannan shine aikinsa. Sai kuma Control F5, tasgiru nafizatil mulaf, kankanta a buɗaɗɗen shafi. Kana rubutu a shafi kake so ka kankanta shi, Control F5. Ina wato kankanta wannan fuskan zuwa haka. Kun ga kamar yadda akwai manually za ka yi haka, sannan kuma ka danna wani zai minimize da kuma maximize. To anan ya ki amsawa. Oh. Bari mu je. Muna da duk wani, kamar yadda ban tunatar da farko ba, dukkan wani abin da muka yi ɗan gardama, to daga baya za mu kalli dalilin. Don haka Control F5, insha Allah za mu sake koma kansa yanzu. Sai saboda gurguje ina so in gama wannan, akwai abubuwa a gabana. Sai Control F2, mu'ayanatu safa qabla tibaya, a takara kafin bugawa, ma'ana kallon takarda kafin budewa, ko kuma takara. Me takara? Ka sake bibiya kafin ka buga. Misali wannan takardan da nake kai, idan na danna Control F2, ban san a PDF ɗin kare ki ba, Control F2, to kun ga wannan PDF ne. Bari mu shiga Word. Wannan takardan ina so in buga, to amma ban san la'alla akwai kurakurai a ciki, wani waje bai zauna ba, to sai in ƙara duba kafin buga don kar a samu matsala. Sai in danna Control F2, sai ya kawo min, kun ga zai kawo min haka. Kaga ya ce min print preview, print preview, ka sake duba, shikenan. Sai in dubi saffa ɗaya ban ɗaya, ɗaya ban ɗaya, shin nan wajen ya zauna, nan ya yi kaza. Kun ga na zo kan nan ina so ma na yi clicking takbir kenan ya girmama, na ƙara clicking tasgir ya zama ƙarami. In na gama dubawa yanzu sai in ce print, sai ya buga, ko kuma in shiga option sai in bashi umarnin da nake so, ko dai in gyara duk abin da nake so. Ƙarshe in na ga abin ya gama sai in ce close print preview, rufe min nan wajen, shikenan ya ƙare. Shine Control F2. Sai mu zo Control Da kuma nuktatani fauka ba'd, a plus kai, control plus plus equal sign ɗin nan zai zama takbirun wa tasgiru, takbiru wa tasgiru darajati a darajatin wahida, a rage girman harafi, ma'ana amma ragewa ɗin ƙwaya ɗaya, ragewa daraja ɗaya. Misali, na yi haka highlighting ɗin nan, kunga na rage daraja ɗaya, kunga na ƙara ɗaya, kunga rage darajansa ko ƙara shi. Akwai manual nashi daga baya insha Allah za mu nuna. Kana so ka rage darajar rubutun yayi ƙasa, akwai inda ake amfani da shi wannan a abin da ya shafi science, physics ko irin su maths, suna amfani da irin wannan rage darajar rubutu, ka kantar da shi ya koma ƙasa. Ga abin nan nashi a nan wajen, superscript, nan fa subscript. Duk abin da muke faɗa ɗin nan akwai manual nashi haka ko kuma dogon hanya, insha Allah a littafin mu na gaba duk za mu duba. Sannan sai control A4, control A F4 kai, F4 ba tare da control ba, tikraru akiri amaliya, maimaita abin da ya wuce. Me ma'ana maimaita abin da ya wuce? Misali, na yi haka, da na yi haka, sai na yi me zan ce, yawa. Yanzu misali da na yi bold, bold nan yanzu na yi aiki na da ya wuce na ƙarshe. To ina son sake maimaita shi, kawai ina F4, F4, F4 zai maimaita. Ko kuma misali mu zo kan desktop gaba ɗaya, sai in yi misali ina son yi refreshing ɗin kwamfuta, na yi refresh, to sai in sake danna F4 kawai sai ci gaba da refresh. Aikin da kai kowanne na ƙarshe in kai ka gama ba tare da kayi wani aiki ba, to in kana danna F4 zai dinga yin maimaita wannan aikin, shine tikraru akhiri amaliya. Control Y kuma tikraru akhiri amaliya, shi ma maimaita aikin ƙarshe. Wannan kuma da Hausa maimaita abin da ya wuce, nan fa maimaita aikin ƙarshe, control Y. Bari mu je misali, sai na sa masa a'a yellow, sai na ce control Y. Ku duba nan ma control Y. Ku duba control Y. Yanzu nan ma control Y. Yanzu akwai wani aikin da na yi a ƙarshe, misali wannan Allah ɗin, sai na yi masa underline, na sa masa zane. Kun ga dai shine aikina na ƙarshe da na yi. To in ina so in yi irinsa a jikin wannan, kawai ba sai na yi wannan ba, control Y. Kun ga shi ma na yi aikinka na ƙarshe da kai kana so ka maimaita akan wani abu. Sai kuma menene? Control F9, fatu kausaini jahizaini, baka biyu a haɗe. A baya mun nuna baka ɗaya, amma yanzu fa baka biyu. Control F9, baka biyu a haɗe. Bari mu gan shi. Control F9, kun gani bakan a haɗe zai zo. Kuma me yasa yayi underline? Saboda akwai underline a nan. Bari in kashe. Kun ga yanzu baka biyu. Sai in ƙara zuwa nan, control F9, baka biyu a haɗe. Akwai control F12. Shi kuma menene control F12? Hadda yin abin nan da suna.
Ajiya da suna, wannan shine abu na gaba. Kun ga da na danna yanzu zai ce min file name, ka sa sunan da kake so. Sai in ba takardar nan suna, sai in yi saving nashi da wani sabon suna. Yanzu aka yana da suna Solar Handout. To amma ina so in ƙara bashi wani suna in sake aje shi, sai in danna Control F12, hibzul milaf, ajiya babu suna. Ajiya kai. Control F12, F12 shi kadai, hibzu bisim, ajiya da suna, shine abin da nake so na faɗa na farko. Sai kuma Shift F12, hibzul milaf, ajiya babu suna. Kawai babu suna zai ma ajiya inda ka danna Shift da F12, kawai kaman Control S ne. Misali, bari mu zo ba nan ba, mun buɗe nan wajen, sai in danna Shift F12. Yawa, in muka danna, ba na so ya kawo takardar nan nawa matsala saboda ina aiki a kai ne, amma ba shi ma handout ne na kansa. Shift ko kuma F12, kaga zai ce ma save as, ma'ana kai sake yin saving ɗin takardar na as suna kaza za ka saka, za ka sake canza masa suna. In na danna Shift F12, wannan shi ma yana ɗan gardama, bari mu wuce shi kamar yadda muka faɗa, Shift F12. Mun gama saffa nan, za mu dakata sai zuwa darasi na gaba saboda akwai abu a gabana. Sai Control F4, hurujun, sai Control Shift F1 kai, malumat an nau'in tansik, sanin halin rubutu. Kana cikin rubutu kana so ka san wai da wane rubutu ma kake aiki, menene kake yi, sai ka danna Shift, sai ka danna F1. Kun ga shikenan, kun ga a nan gefen ya kamun reveal formatting. Kaga ga kalan da nake amfani da shi, ya ce min yellow. Sannan font ɗin gashi nan ya ce min ga font, ga kuma 48 pt bold kuma. Sannan gashi nan dai komai yellow ne, duk bayanin da kake so game da wannan abin nan naka ɗin ya kawo maka. Wannan shine Shift F1 kenan, zai kawo ma ilimi game da wannan abin nan ɗin. To sai kuma kamar yadda muka faɗa, Control F4, khurujun minal milaf, fita daga shafin rubutu. Bari mu duba shi. Muna rubutu a nan wajen, muna so mu fita gaba ɗaya mu bar wannan, sai in ce Control F4. Kun gani, sai ya ce min, "Do you want to save the change to solar handout new to?" Yanzu da na basa umarni na ce Control F4, fita daga wannan shafin da nake, sai ce, shin kana so mu yi saving ɗin wannan jagwalgwalo da kai da shirme da kai ɗin nan, ai saving nashi akan handout ɗin solar da ka rubuta? In na ce yes, Duk abin da muka yi nan zai saving. Sai in ce no, ba na so, kai dai ka fita kawai. Shikenan, ya fita. Yanzu wannan ma ina so in fita, na ƙara danna sai fita nan, na ƙara na har zai je in ya rage ba komai sai kwamfuta shi kadai. To yanzu zai zama kashe kwamfuta kenan. Don haka yanzu na fita a cikin shafin da nake rubuta, don haka yanzu ba za a gani a nan ba. Sai mu zo abin nan kenan. Abu na gaba, Control H, istibdal, maye gurbi. Sai Control S, kaimatu tansik, kunna khata hatimai, al kai al S. To bari mu duba Control H. A wannan ba, Control H, kunga ya ce find and replace, maye gurbi da na faɗa. Ya ce ma what find, me za a samo ma a cikin nan? Sai in ce misali samo mun B, tunda ba abubuwa da yawa ba. Replace with, sai in ce C. Ma'ana yanzu kai za ka ba shi umarni da ka ce replace, ina so maye gurbin wani abu. Sai ya ce find what, me za a nemo daga ciki? Sai ka ce B. Replace with, da me za a canza? C. Yanzu in na ce find next, ka je gaba, kaga shi kenan. Kunga ya samu, ya ce to akwai A, B, gashi ya samo B din. Yanzu in na ce replace, sai canza shi da C. Kun ga ya sa C a wajen. To sai ya ce mun Word has finished searching the document. Wasu ya riga ya gama a cikin document ɗin, ya riga ya gama aikin da kasa. Sai na ce ok, shikenan, magana ya kare, close, rufe. To shine amfanin Control H. Abu na ƙarshe da za mu tsaya, Alt S ko Alt S. Ba shi ba, Alt nake man, na danna Control Alt S. Ƙa'imatu tansik, kunna hatimi. Wannan shi ma da matsala, Alt S. To kamar yadda na faɗa, za mu katse karatun a nan wajen, sai a zama na tara kenan insha Allahu za mu ci gaba da yadda muke wannan, saboda akwai wasu uzurruka a gabana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Duk wanda yake so ya maimaita kallon wannan abin da muka yi, zai iya koma kan YouTube a Shawakat Computer, insha Allah zai samu yannan da sauran darussa ma daban. Ga wanda yake so ya yi mana musharaka a WhatsApp namu, shine namban da 08027789545. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu.